Muna nan cikin fasali na huɗu daga cikin fasulla da malam ya sa cikin wannan littafi, faslun faslun. To muna cikin na huɗu, wanda fasalin na huɗu yana magana ne dangane da ginshiki na huɗu daga cikin ginshiƙan imani guda shidda, wanda ginshiƙin na huɗu shine imani da manzannin Allah. A yau darasin da za mu yi ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko shine bayanin kafircin duk wanda ya riya cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Bayanin kafircin duk wanda ya riya cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da addini koma bayan addinin musulunci. Abu na biyu da darasinmu na yau yake zai ba mu saƙo ko zai karantar da mu shine bayanin lallai duk wanda ya kafirta da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa ya kafirce ma dukkan manzanni. Duk wanda ya kafirce ma manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa ya kafirce ma dukkan manzannin Allah, tun daga na farkon su Nuhu alaihi salatu wassalam har ya zuwa ga Isa alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma ya sawwaka. Malam ya ce, wanara anna man za'ama al-yawma dinan qa'iman maqbulan inda Allah siwa dinil islami min dinil yahudiyyati aw an-nasraniyyati aw ghayrihima fa huwa kafirun. Thumma in kana asluhu musliman yustatabu, fa in taba wa illa qutila murtaddan li'annahu mukaththibun lilqur'an. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Malam ya ce wa nara, muna gani da fahimta mu ahli sunna wal jama'a wa'inda muke addini bisa karantawar Qur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna man za'ama al-yawma dinan qa'iman, cewa duk wanda ya riya cewa a yau akwai wani addini tsayayye, tabbatacce, miƙaƙƙe, maƙabulan inda Allah, wanda yake karɓaɓɓe a wurin Allah Maɗaukakin sarki, siwa dinin Islam, banda addinin musulunci, koma bayan addinin musulunci, min dinil yahudiyyati, na daga addinin Yahudawa, awin nasraniyya, ko addinin Kiristoci, au gairihima, ko waninsu, fa huwa kafirun, to kafiri ne. Summa in kana asluhu musliman yustatab, sannan in har ya kasance asali ne mai wannan maganar musulmi ne, to za a neme shi ya tuba, za a neme shi ya tuba daga maganar da ya yi. Fa in taba, in har ya tuba, to kaga walillahi alhamdu. Wa illa, in kuma habbai tuba ba, sai malam ya ce qutila murtaddan, sai a kashe shi yana wanda yake riddadde daga addinin musulunci ko mama addinin kafirci, li'annahu mukazzibun lil qur'an, domin ya kafirce ma alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wannan shine gabar mu ta farko a yau. Mun ji wannan yana daga cikin ƙudurin zuci ingantacce na musulunci, abin da zuciya Take yarda da shi kuma ta ƙudurta, in dangantakar magana ta samu kuma mutum ya faɗa. Shine wanda duk a yau, yau, yau ta bayan aiko manzon Allah, ba ana nufin yau ɗin ga Juma'a, yau ta bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya ga cewa bayan aiko annabi da addinin Musulunci, to akwai wani addini wanda yake tsayayye, miƙaƙƙe, karɓaɓɓe a wurin Allah, wanda kuma ba addinin Musulunci ba ne wanda Allah ya aiko manzonsa da shi. Misali, kamar wani irin addini? Sai Malam bawa misali ya ce addinin Yahudawa, kamar addinin Yahudawa da kuma ko kuma addinin Kiristoci ko kuma wani wa'annan addinan. Ka ɗauki duk sauran addinai na ɓata. In ka ɗauki addinin masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, masu bautar gumaka na itace da na duwatsu, da masu bautar shaiɗan zuwa, to da dukkaninsu, to duk wanda ya riya cewa akwai wani addini cikinsu wanda yake shi tsayayyen addini ne mai kakke kuma karɓaɓɓe a wurin Allah daga cikin irin waɗannan addinan, kuma bayan addinin Musulunci, sai Malam ce fa huwa kafiru. To shi kafiri ne, ya kafirta. Abinda ɗaya ka hana mai ya zamo kafiri sai in ya jahilci abin yadda yake, bai san abin da ake yi ba, jahili ne, kuma yana inda babu ilimi, babu ɗaliban ilimi, bale ma malamai, kuma bai da wata dibara da ya iya wadda zai kai kan shi inda ilimin yake, bale ya san abin da yake wajibi a kan shi na tauhidi da aƙida. To sai mutum irin haka yake. In mutum haka ya zamo, to ba a ce mai kafiri, sai a ilmantar da shi, a karantar da shi, a ganar da shi, a fahimtar da shi ya gane. Amma idan mutum yana inda yake, wuri ne rayayye, maraya ce, birni irin na Sokoto da ire-iren shi, har inda bai kai irin birnin Sokoton ba, inda akwai malamai bale ma da ɗaliban ilimi, kuma ana karatu, ana karantarwa, ana karance-karance, amma mutum shi ko biris ba ruwa ne, ba abin da dame shi, bai da lokacin ya je ya yi karatu ko ya saurara ko ya tambaya, ba ruwa ne. Da mutum ya furta irin wannan maganar ko ya ƙudurta ta a rai ne, ya kafirta, ba musulmi ba ne. Duk sallar da yake yi da azumi da hajji da zakka ba su da wurin zama, ya kafirta, Musulunci bai ma san da shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wannan shine jahilci nau'i biyu ne. Shi abin da nake son mu gane, akwai jahilcin da yake yana zamo ma mai shi uzuri, in yayi abin da yake kafirci ne sai a ce a bai kafirta ba. Akwai jahilcin da baya zama wa uzuri ga mai shi. Duk jahilcin da yake mutum da kai ne, shi ne da kai ne abbai so ya san abin da an wajibin shi ba, ba wai babu dama ba ne, shi ne dai abbai so, to wannan jahilci ba hujja ba ne, ba dalili ba ne ga mai shi. In ya aikata abin da yake kafirci ya kafirta, bale ma abin da yake haramun ne, zunubi ne, babban zunubi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya sauwaka. Mai son ya ga wannan ƙarin bayanin na jahilci nau'i biyu ne, samu Alƙaulul Mufid ala Kitabit Tauhid, sharhi ne na Kitabut Tauhid da Salihul Uthaymin yayi. Zaka ga wannan bayani na cewa jahilci ma nau'i biyu ne, ba kowane jahilci ko kowane jahili ke afka ma jahilci ba da kafirci da sabo a ce eh ba matsala, ai jahili ne. A'a, ba kowane a haka. Tun na zo ne yanda ake karatu bai karatu, bai yi ba, bai yi, bai saurare, bai tambaya, bai ma son abin, kuma ko ya ji bai yarda, balle ma ya yi aiki da shi. To duk abin da ya aikata wanda ba daidai ba, Yana nan akan shi. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Kai mutum na zaune masallacin unguwarsu ana karatu, amma bai da lokaci da ya tsaya wurin karatu, ya son ya koma ya zauna ya yi ta chatting, a yi ta gaddama, ya yi ta kallo, a yi ta surutu, sannan an sake kiran sallah ya dawo ya yi sallah. To wannan ya yi magana kafirci, zaka ce ba kafiri ba ne? Kafiri ne. Mutum yana da damar da zai tashi daga unguwarsu ya je wata unguwa yi karatu, ya ƙi. Ga malami a unguwarsu bayan subahi yana zaune zauren shi ko falo ne ko garkar gidan shi ko makarantar shi ko masallaci ne, yana jiran masu zuwa su yi karatu har ƙarfe 12. Mutum yana can zaune yana abin da ya ga dama. Kuma ka ayi magana ka faɗa makafirci, kuma ka ce baka kafirta ba. Malamai suka ce wannan kafirci ba abin nan, wannan jahilci ba mai dalili ba ne, ba wanda ake ma mutum uzuri ba ne akan shi. Mun gane wannan sosai? To haka abubuwa suke. Kaga illa ne kuma da daman mu haka muke yanzu. Ina Ahmad ne ka? Ina Ahmad Ladan? Ya ba ku kunna muna wuta sauran wuri ne so biyu kenan. In mun ka sake karo na uku, yana ganin kun gaji da karatun ne, za mu rai kayan mu kawai. A'a, kullum sai ya magana kan abu a bai ba gaskiya. In mantuwa ya kai wasu suna ya wanda sake aukuwa, to ina ganin karatun kuna jin an dame ku ne, za mu kara gaba kawai. A'a. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To wannan shine. To sai malam ya ce muna da ya ce summa in kana asluhu musliman. Yanzu kaga mun ji duk wanda ya riya wannan a rai ne ko a baki ne cewa banda addinin musulunci akwai wani addini tsayayye tabbatacce karɓaɓɓe wurin Allah Maɗaukakin sarki, kamar addinin Yahudawa, Yahudanci ko Nasarananci, Christianity ko wani wa'annan na addinin da yake ba musulunci ba ne, ba addinin da ake sallah da zakka ba ne da azumi da hajji, ba addinin da ake kaɗe ta Allah da bauta ba ne abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya riya cewa wannan addinin addini ne a wurin Allah, ya kafirta. Ba mai wancan addini ake maganan ba, kai ma da kai maganar ka zan kafiri, ka fita musulunci. Ba shi ba Yahuda ake magana ba ko Kirista ɗin, kai ma da ka faɗi maganar kai ma ka kafirta. In ka ga dama ka furta kalmar shahada ka dawo musulunci, in ka ga dama ka bari har da aka lulluɓe ka cikin likafa ne aka kai ka aka aje, kowa ya watse, wannan dabara ta so daga gare ka. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ba da dama haka mutanen mu ke yi ba. Shekaran jiya mu yi wannan maganar. Mutum musulmi fa, wai wani ma shugaba ne, jagoranci yake yi na al'umma, amma wai mutum ya buɗe baki wai ba a ce ma Kirista wai bai da addini, ba a ce ma addini ne kafirci ne, yana da addini. Wai sai wanda bai da addini zaune ɗaya yake, bai da addini da na kaɗe ta Allah da bauta da na shirka da shi, wai shi ɗaya ake ce ma kafiri, shi ake ce bai da addini. Amma wanda adda addini shi kenan kowane irin addini ne, wai ba a ce mai kafiri. Ka kafirta, Allah shi kan malam. Ba shi aka magana ba, kai ma kafiri kake, kai ma kafiri kake. Wani ma sai ya buɗe baki ce to ai abin da ya lalabe ake, ba wanda ya san wanne ne daidai sai an je wurin Allah. Kai kenan kana cikin su, kai ma kafiri kake, ka kafirta. Kai lalabe kake, baka san addinin da kake ba, kai baka san abin da kake yi ba, baka ma san don me Allah ya halice ka ba. Duniyar ma yadda dabbobi suke cikinta haka nan kake cikinta. Wannan kuskure ne babba, mutane su kiyaye. Ba sai ka yadda ba, wanga ilimi ne rubuce ki aje ki, ba sai ka yadda ba. Abin da ake so ka sani kuma ka jiya, shikenan kare. In ma kana inda yake maraya ne irin Sokoto, ka zauna ka yi ta karatun boko, ka yi ta noma, ka yi ta kiwo, ka yi ta siyasa, ka yi ta aikin gwamnati, ko baka taɓa sanin ko bihin ba, ka kafirta kana birnin Sokoto.
Ilimi ko ina, masallatayya, makarantun ne, gidajen rediyo, akwatin TV ka, wayoyi, a MP3, a MP4, a menene, duk baka san abin da ake yi ba. Iyakarka kawai ka nemo me za a ci da me za a sha da wadda za ka yi barbara, shi ne ka sani. Ka kafirta kai din ma, ba wanda kake ba kariya ba, kai ma kafiri ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. Shi ake magana. Ka so ne ya ka ce an kafirta mutane, kana cikin su kenan. Wa ka ji an faɗi suna ne? Riga ce an ka saka, an ka ɗinka sarkai take, wanda duk zo sa kai ne ya sa wuya tashi ci. Wanda duk ya sa wuya tashi ce, don shi aka yi. Wanga hukunci ne ake faɗi, baka ji an cewa ne kafiri ba ne, cewa aka duk wanda ya faɗa, shugaba ne, mai kuɗi ne, malamin addini ne, mai talaka ne, wani iri ne, duk wanda ya faɗi irin wannan maganar, yana da ilimi ko bai da shi, in dai maraya yake inda akwai ilimi, akwai malamai da ɗaliban ilimi, shine bai yi, yayi irin wannan magana ko ya aje wannan a zuciyar shi, ya kafirta. Wallahi mu kula. Haɗari babba da dama al'ummar mu muke ciki, kuma ba komai ba ne, mutane kawai sun ɗauki addinin musulunci, in ka tashi tunda iyayenka musulmai ne, da an kira sallah ka je kai alwala, ka buga, ka shiga masallaci, kai exercise, ka fita. Don mai wannan exercise yake yi, yasa abin da ake yi illa ne. Duk wani abu da ka sani duniya, ba abin da ya kamata ka nema ka sani irin tauhidi da aqida. Ka hi sallau sallah baka da tauhidi, babu kai sallah ka babu. Ka zamo liman dan manga, sun ka ce mai yawo da masallaci bisa kai ko in lokaci ya sai ya jissuwa ya shiga ya sallah, an kare ya gamo ya aza. Ba ka da tauhidi da aqida ingantacca ta musulunci, sallar ka babu, exercise kake yi, kai ba kama cikin musulunci. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya sauwaka. Sai malam ya ce mana to thumma in kana asluhu musliman yustata. Sai ce to sannan in har mai wannan maganar asali ne musulmi ne, iyayen shi da kowa nashi musulmai ne, shi ma ya taso cikin musulunci aka haife shi, to sai ya furta irin wannan maganar, mala ya ce to yustatabu, za a neme shi ya tuba, za a neme shi ya tuba. Aikin shugabanni kenan, za a neme shi ya tuba. Kwana 3 ake bashi. Shugaba in an kai mai ya sani ko aka kai ma hukuma, to za a sanar da shi illar abin da ya faɗa. Ne aka yi daidai, shugaba ko mai shari'a mai ilimi ne na addini, to zai faɗakar da shi. In ba haka ba, shugaban ko mai shari'a zai nemi mai ilimi malami, sai ya zo a gargaɗiwa ne, a ilmantar da shi, a gyara mai, kuma ya san matsayi da hukuncin abin da ya faɗa duniya da lahira, da illar abin. In ya ji ya dawo ran nan fa ni'ima, in bai dawo ba za a ƙyale shi, za a yi mai ɗahiri, sai a yi mai talala mai kamar sake daga nesa, ba barin ya gudu. Gobe za a sake maimaita mai don ya dawo, a nemi ya tuba, a ganar da shi kuma ya san haɗarin abin da yake faɗi. In ya furta kalmar shahada ya dawo fa ni'ima, shine tubar. In bai furta kalmar shahada ba ya dawo, za a ƙara ba shi habban da gobe ɗin, kwana 3 kenan ko? To in bai dawo ba, shi kenan kutila murtaddan, za a kashe shi yana wanda an riddadde, ba a ƙyale shi. Wannan shi abin da ake ba uzuri ga wanda aka haifa cikin musulunci, ya taso cikin musulunci na iyaye ne da kakanni. Don kaga wanda san musulunci ba tashi ɗaya ciki ne ba, bai faɗin wannan magana. To za a ba shi kwana 3, shi abin da ake yi. Mahukunta ko shugabanni, in ya dawo fa nima, in bai dawo ba to kashe shi ake yi. Wannan ita ce shari'a ta musulunci. Kuma kashe shi da aka yi bai tsalkake shi ba daga wannan abin da ya faɗa. An kashe shi ne yana riddadde, wanda ya fita daga musulunci ya koma kafirci. Me yasa an ka kashe shi? Saboda abubuwa biyu. Abu na farko, Saboda ire-ire nai su kiyaye kansu. Kaji ɗaya. Na biyu, saboda kare addinin Musulunci, ya wuce a rinka mai wannan cin kashin kaji, saboda kare matsayi da daraja na addinin Musulunci. Abubuwa ne biyu: a kiyaye su musulmai daga irin wannan ɓarin bakin, sannan a kiyaye addinin Musulunci daga yi mai cin kashin kaji. Shi yasa in bai dawo ba sai a kashe shi. Ba a bari ne haka nan yana yawo bayan ƙasa, yana kai kawo a doron ƙasa, yana ganin cewa duk addinin da mutum ya yi, ko da ba na Musulunci ba ne ba, to addini ne, ba sai addinin Musulunci ba kawai, to ba a barin shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu kuma ya sauwaka. Wanda ya iri wannan ba a ɗaukar doka kuma a hannu a kashe shi. Ba a cewa eh kafiri ne, kafiri ne, ya yi ridda, ya ridda, a yi ta jiwa, a yi ta bugu har ya mutu. A'a, sanar da hukuma ake yi, zuwa ake a kai ƙaran shi inda ya kamata a kai ƙaran shi, zuwa aka yi a faɗi inda ya kamata a faɗi, zuwa aka yi a sanar inda ya kamata a sanar. To sai hukuma ta yi aiki a kan shi, jagorori na Musulunci su yi aiki a kan shi. In aka sanar da waɗanda ya kamata a sanar, shi kenan mutane su sun kare nasu. Idan waɗanda yuka da nama yake hannunsu sun ka ɗauki mataki wanda ya kamata gare shi, to fa ni'ima, sun kyautata mai, sun kyautata ma al'umma, an kyautata ma addini, kuma sun kyautata ma kansu. In ba su yi ba, to su sauran gama garin mutane da suka sani suka sanar, su sun fita, ba su da laifin komai wurin Allah. Wa'annan masu yuka da nama a hannunsu, shugabanni, jagororin da ke sawa su fidda, da ba su yi hukuncin ba, to su ne matsala take a kansu. Su ne Allah Maɗaukakin Sarki zai jajuma ranar tashin ƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Kamar ka ce ma malam, menene dalilin da yasa an ka ce wanda ya riya wannan abin, riyawa ake cewa, don riyawa ne ba gaskiya ba ne, shi yasa malam ke cewa riyawa. Kamar ka tambayi malam don me an ka ce ya zan kafiri har a nemi ya tuba, in ya tuba walillahi alhamd, in bai tuba ba a kashe shi, kuma in an kashe shi ba wai haddi ba ne, kutila ne murtaddan. Malam ya ce li annahu mukazzibun bil Qur'an, domin mai irin wannan maganar, wannan riyawar shaci faɗin, ya ƙaryata Alkur'ani, ya ƙaryata Alkur'ani. Da shi ko kaga ƙaryata Alkur'ani ƙaryata Allah ne maɗaukakin sarki, saboda Alkur'ani maganar Allah ce. Shi ko ƙaryata Allah maɗaukakin sarki kafirci ne, kowa ya sani, kowa ya sani. Duk wanda yake musulmi ne, an haife cikin musulmai, cikin musulmai ya tashi, kowa ya sani wanda duk ya kafirta, ya ƙaryata Allah ko ya ƙaryata manzon Allah, to ya kafirta. To kaji abin da ya sa an ka ce wanda ya faɗi wannan, ya riya irin wannan magana, ya kafirta. Kuma ga hukuncin da akan shi, za a nemi ya tuba in asali nai a addinin Musulunci aka haife shi ciki ya taso, wurin neman ya tuba kwanaki 3. To in ba asalinsa cikin addinin Musulunci ya taso ba fa, daman kafirin ne, ya za a yi da shi? Shi wanda yake shi ba irin haka ba ne, ba a ce mai komi, shi ba a cewa a kama shi, ma'ana ba a cewa a kama shi a tsaida mai haddi, lalle ya dawo daga wannan magana ya tuba ko a kashe shi. A'a, ba a yi mai wannan. Wannan wanda ya taso cikin Musulunci shi abin ya shafa. Wanda ba cikin Musulunci ya taso ba, ba Yahude ne ko Kirista ne ko ba Majuse ne ko wani iri ne, to shi ilmantar da shi ake yi. Kana cikin mu musulmai, ƙasa tamu ce, jaha tamu, madafun iko namu, jagorori shugabanni namu, mahukunta namu, kuma ka faɗi wannan kana tutiya kana kafiri cikinmu, to Salihul Uthaymin ya ce za a neme shi. Ka bi sharhin na ita aƙida ɗin, Ya ce to shi za a ilmantar da shi, za a sanar da shi, kuma za a gargaɗe shi. Kana cikin musulmai, zama amana ake yi, kafirin amana kake, to za a gaya ma ba haka ba ne. A Qur'ani a faɗa mai, a hadisai a gaya mai, sannan a koma a Bible ɗin ma, New Testament, a gaya mai a cikin ma Isa ya yi albishir da manzon nan da zai zo, kuma da addinin musulunci zai zo. A Old Testament ɗin ma, Attaura, a gaya mai Musa alaihi salatu wassalam shi ma ya yi albishir da manzon Allah da kuma abin da zai zo da shi. Kuma dukkaninsu musulmai ne, babu wani cikinsu wanda ba addinin musulunci ne ba. To shi abin da ake yi. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To ayoyin da aka ce ya ƙaryata, kaga ga misalansu wa'annan da malam ya kawo muna wancan sati. Akwai ayoyi uku da ya kawo a wancan sati wanda muka ƙara tara cikinsu suka zo mana dozin guda. Ce kuma ire-iren suna na cikin Qur'ani, kana iya nutso kuma ka sake hidda irin wannan dozin guda cikin Qur'ani, suna nan birje, ko ka hidda kuma zaka rage wasu. Ya ƙaryata Qur'ani kamar ina? Dibi ayoyin wancan sati da malam ya kawo guda uku, cewa inna dina inda Allahi al-Islam, lalle addini a wurin Allah shine musulunci. To ka Allah madaukin sarki ya faɗi wannan. To kaga in mutum ya zo ya riya wannan, yaya? Ya ƙaryata wa? Ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Qur'ani. Don haka ƙaryata Qur'ani ƙaryata Allah ne, don Alƙur'ani maganar Allah ne. Ya ƙaryata wannan. Na biyu, da bi shi ma abinda mala ya kawo, aya ta biyu: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Sai wani ya zo ce, oh, ko wani irin addini aka yi daidai ne, karɓaɓɓe ne a wurin Allah. Ba wai abinda Allah ya ce ya yarda muku da musulunci shine addini ba, a'a. Kaga ya ƙaryata Qur'ani, ƙaryata Qur'ani ƙaryata Allah ne. Dibi ayar ta uku: "Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falam yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Kaga wayannan da sauran ire-iren su, duk ayar da ka sani cikin Qur'ani wadda take tabbatar da cewa musulunci shine addini na gaskiya, duk ayar da ka sani wadda take tabbatar da cewa kaf ɗin manzanni da annabawa musulmai ne, kowanensu yana faɗar shi kaza ne, to duk.